Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da saƙo da ya yawo tsakanin Malam Afakallahu Bauchi da ƙungiyar Izala, musamman shugabanta Sheikh Abdullahi Balalau. A kwanaki mun gabatar muku da shiri na musamman inda muka gabatar muku da martanin da Sheikh Kabiru Haruna Gombe hafizahullah ga Malam Afakallahu, inda malam din ya faɗi kausasan kalamai wanda ga dukkan alamu ba a taɓa fusatar da Malam Kabiru Gombe ba irin wannan lokaci. Wanda a wannan lokaci mun bayyana muku maslaha da ta sa ba mu kawo jawaban Malam Afakallahu ba, saboda a wajena a wannan lokacin kalaman da ya amfani da su bai dace a ga dattijai masu shekaru irin waɗannan ba, kuma wanda ya ɗauki maganganu irin waɗannan yaɗa shi ma ya taimaki ɓanna ta yaɗu. Hakan ce ta sa ban yaɗa maganganun Malam Afakallahu ba daga ɓangare na. Ina kallo sauran 'yan social media suna ta yawo da abin, ana ta yayata maganarsa, wasu musamman wasu daga cikin 'yan ɗariƙa waɗanda suke jiran ƙyar ɗan kaɗan suke jira wata fitina ta kunno tsakanin ahlus sunna su ta promoting ɗin wannan fitina ɗin. To alhamdulillahi mun iya bakin ƙoƙari wajen dirtse wannan fitina daga ɓangaren mu. Yayin da Malam Kabir Haruna Gombe ya martani, sai na ga kamata yi mu yi magana akai, mu ƙara haska abubuwan da suke buƙatar a haskawa al'umma domin ya zama tunatarwa da faɗakarwa. To bayan faruwar hakan na samu kira daga wajen Malam Afakallahu, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mun tattauna maganganu masu muhimmanci waɗanda tun a baya kamata ma a ce na yi magana a kai, to amma dai na yi shiru bisa wasu dalilai ban yi magana ba har zuwa lokacin da aka ce an kama Malam Afakallahu, kuma daga bisani muka sanar da hakan, muka ce mun ji daga majiya mai ƙarfi ga abin da ya faru. To amma daga bisani malam din yayi jawabin cewa ba kama shi akai ba, gayyata sa akai da kansa ya je, kamar da za mu gabatar muku a yanzu. To duk ma ba wannan ba, wani abu da yafi jan hankali kuma yafi muhimmanci mai magana akai shine yanda shi Malam Afakallahu bayan nan ya fito ya bi shugaban ƙungiyar Izala Abdullahi Balalau da Sheikh Kabiru Haruna Gombe, ya bayyana cewa lallai ne abin da yayi kuskure ne, kuma daga ƙarshe shi ma shugaban ƙungiyar Izala Abdullahi Balalau ya fito ya ba masa. Ba shakka wannan ni'ima ce, rahama ce, Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmai. To gabanin in gabatar muku da jawaban Sheikh Afakallah da jawaban Sheikh Abdullahi Balalau, ya kamata in sanar da mu abin da muka tattauna da Malam Afakallahu a wancan lokaci. Da farko ina matuƙar kyautata Malam Afakallahu zato cewa mutumin kirki ne, salihin bawa ne, kuma ba shi da takabburanci. Ba dukkan mutum ne zai yi abu ba ya karɓi cewa kuskure ne a lokacin da aka yi masa gyara, kuma ya karɓi kuskuren daga wajen wanda yake ganin wanda ya masa gyaran ba shi da tasiri cikin wannan rigimar. Misali, a lokacin da wannan abu ya faru ne wancan bidiyo na yi sharhi akan maganganun Malam Kabiru Gombe a kansa. Na faɗi maganganu da yawa na rashin kyauta Malam Afakallahu, amma duk kalaman da ne ban faɗi rashin kyautawar su ɓangaren su ba ko kaɗan, kasancewar manya ne kuma duk da yake ɗan adam baya rasa kuskure ko waye shi. Amma duk da haka Malam Afakallahu ya kira ni bayan mun gaisa, ya muna fatan alkhairi, ya kuma yaba, ya nuna cewa ya ji daɗi ya ga bidiyon da ne a kansa, kuma yana kyautata zaton cewa ni ahlus sunna ne a cewar shi Malam Afakallah. Yake cewa ya ji kalaman da na faɗa da duk abin da na faɗi. To na zaci ko abin ya ɗan sosa masa rai ne, nake cewa to ai dai haƙuri da in an ji wata kalma mai kaushi daga gare mu, a ƙoƙarin mu ne dai na wato goyon bayan gaskiya. To nan malam yake cewa da ni wallahi bai ransa bai sosu ba, kuma bai kira ni yanzu ba dan ya nuna min fushinsa ko wani abu, a ya kira ni ne dan ya jinjina mini, yana bibiyar channel ɗin, yana ganin ƙoƙarin da ake yi, ana ainihin wato goyon bayan gaskiya. Har ya bani misali da yanda ya faru a tsakaninsa da Malam Murtaza Asada a baya, na fito na yi bayanai na kuma goyi bayan shi Malam Afakallahu cikin kalaman da wannan yake cewa yana kyautata mun zato. To alhamdulillah ya yabe ni sosai a lokacin. To amma hakan bai hana lokacin da wancan abin ya faru ba, na fito na sanar kuma na ƙara tabbatar da cewa kuskuren da aka yi tun farko shi Malam Afakallahu yayi shine ba yi ga cewa wannan abu ya faru, kuma na ƙara jan hankalin mutane da a riƙa girmama manya. To daga bisani sai ga kuma saƙon shi Malam Afakallahu ranar Juma'an nan ya fito, wanda tun a ranar na sauke wannan bidiyo ina ta ƙoƙarin a ce na bayyana wa jama'a, amma uzurrurruka suka min yawa, ban samu dama na fito da wannan bidiyo ba saboda wasu abubuwa manya da suka shagaltar da mu a wannan sati din. To alhamdulillah kwatsam yau sai na ci karo da jawabin Sheikh Abdullahi Balalau yana yaba wa Malam Afakallah, sai na ga ya kamata in haɗo bayanan gaba ɗaya gabatar mana, sannan mu ƙara haskawa mutane, mu ja hankali, domin irin waɗannan abubuwan suna buƙatar faɗakarwa a koda yaushe. To saboda haka za mu fara da jawaban Sheikh Afakallah wanda ya akan mambari, inda ya ba da labarin yadda ta kaya tsakaninsa da ƙungiyar Izala ko tsakaninsa da jami'an tsaro bayan sun gayyace shi ofishinsu, da kuma yadda ya fito ya ikirari da cewa abin da ya yi kuskure ne, ya kuma yabi waɗancan gaggan mutane masu daraja.
Wasu suna cewa an kama ni, wasu suna cewa an kama ni ma ba a nan aka tsaida ni ba, an tafi da ni Abuja. Wasu ma sun rubuta an tattara ni an kai ni Lagos. Ko menene zan yi a Lagos, wallahu a'lam. An fahimta? To wannan ƙarya ne, ba wanda ya kama ni, babu wanda ya kama ni. Gayyata na aka yi, gayyata na aka yi. Waɗanda suka gayyace ni kuma ma'aikata guda biyu, DSS da kuma CID. Wayannan su ne kawai suka gayyace ni, ba wanda ya kama ni. Na ce ba wanda ya kama ni, ba na fi ƙarfin a kama ni ba ne, amma su kansu jami'an tsaro idan suna nema na, ina ga sun ɓata wa kansu lokaci idan suka sha wuyan ɗauko moto su zo su kama ni. Sun kuma ba wa kansu wuya in dai dan kamo ni ne, don ni ba gujajje ba ne. Ni ba fashi nake yi ba, ba sata nake yi ba, ban taɓa yi ba, ba inda wani alaƙa da ta'addanci kusa ko nesa. Ni ba ɗan ta'adda ba ne. An fahimta? Wa'azi ce na yi, kuma wannan wa'azin da na yin zan muku bayani a kanta a nukuta ta biyu. Ita ce kawai na yi, a nan ne kuma na yi, sannan kuma a kanta ne aka gayyace ni. Me yasa na ce ni ba sai sun kamo ni ba? In sun kama ni sun ɓata wa kansu lokaci, saboda ni ɗan Bauchi ne, baicin ni ɗan ƙasar Najeriya ne. Ni gamshashe ne sosai, jinin Bauchi ne. An fahimta? Ciki da wajena ni jinin Bauchi ne. Asalin kakana shine Alƙali Aminu. Babban ƴarsa ita ce mahaifiyar Baba Ƙaramu da kake ji. Alƙali Aminun da duk Najeriya idan shari'a ta ƙare ta gagara shi ake kawowa ya warware ta. To kaga aini ɗan Bauchi ne, jinin Bauchi, kuma ga asalin iyaye na su suka kafa nan Gwaram da kake ji, Gwaram ta Bauchi. Da haka Afakallah ya fi ƙarfin a neme shi a kama shi ko a yi gudu, ƙarya ne wannan. Kana nema na kai tsaye, ka san inda zaka same ni, ban da gidan da ta wuce Bauchi. An fahimta? A nan nake, a nan nake rayuwata, ba na zuwa ko ina, iyakaci na rayuwata Bauchi. Ina fata mun fahimta. Wannan magana na farko kenan, ka daina maganan an kama ni. Ni ganuwan Bauchi da ka sani jini ta ce, wallahi tallahi. Ka je ka binciki tarihi, ba na son in yawaita magana saboda ba alfahari da dangi nake yi ba. An fahimta? Da haka wanda yake ce an kama ni, an kai ni Abuja, an yi kaza, yan fashi ake kamawa a kai can kai da yan ta'adda, amma ni ban da alaka da ko ɗaya daga cikinsu. An fahimci wannan? Abu na farko kenan. Jami'an tsaro da suka kira ni DSS sun kiraye ni, kuma kafin lokacin da suka bani na kamo hanya na taho da wurwuri, saboda mai gaskiya da wuri yake amsa kira. Mara gaskiya an kira shi sai yayi zawo, amma ni ban akan kari da suka kira ni na bar abun da nake yi gabaki ɗaya, littattafai ne a gabana ina karatu, na rufe su na haɗa na komai, ko wanka ma ban yi ba. Daga ƙarshe aka roƙe in yi wanka, na ce sauri nake zan je. Na kama hanya na yi wanka, na sa kaya, na ɗauki babban riga. Yau ka gar Afakallah a cikin babban riga, ni dai ban taɓa sawa ba. An fahimta? Domin in darasta DSS ɗin ma babban riga na sa farare, ina fata mun gane. Na kama hanya na isa, ina isa suka karɓe ni hannu biyu, suka kyautata mun, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, suka karrama ni, suka je suka ajiye ni, na zauna. Suka ce malam mun gayyace ka ne domin mu tattauna da kai akan wata huɗuba da take yawo. Na ce Allah isaka da alkhairi. A farko sai na fara bayani da irin maganan shari'a domin in kare kaina. Sai daga ƙarshe dai na ce musu to, suka ce malam ba haka ba ne. Sai na ce musu to shikenan. Sai na ce to abin da yake ta faruwa dangane da wannan huɗuba da na gabatar da ita, kun yi gaugawan kirana ne ko yau da asuba, bayan na idar da sallan asuba, mamuna kafin su watse ga su ga almajirai na, ko tasbihi ban yi ba, na juyo na kalle su na ce jama'a, huɗuban da na yi duk wanda yake tare da ni a kanta yake ga daidai na yi, wallahi kuskure ne, ya daina goya mun baya, ba daidai na yi ba, kuskure na yi. Na faɗa na ce lallai a cikin huɗuban na ci mutuncin Sheikh Kabiru Gombe.
Na ci mutuncin Sheikh Balalau, na ci mutuncin kuma Sheikh Ahmad Suleiman, domin haramun ne wanda huɗuba da na yi in ambaci sunayensu a matsayinsu jagororinmu. Ko ina so ko ba in so, sunana ɗan izala. Ka gaya min ahlus sunnan da ba a sa masa wannan sunan, ko ba haka ba ne? Ka gani ba na ƙungiya, ba kuma ƙungiyar da nake ciki, iyakacin sunana ka banna a matsayina musulmi. Amma fa tun da na kira kaina ahlus sunna, idan an tashi zagi na sai a ce ɗan izala. Su ma waɗanda suke rubutun a Facebook, a duk social media, YouTube, da aka ji suna cewa ɗan izala, ɗan izala suke kira. An fahimta? Kaga sunan duk ɗaya ne. Sai na ce musu to don haka wannan huɗuba gabaki ɗaya kakaf kuskure ce. Kafin nan kuma dukkan manya cikin malamai, domin ina da iyaye, ina da malamai, ina da yayu, dukka sun gwada mu wannan abu kuskure ne, kuma na amsa. A nan da asuba na ce musu a wannan ranar da suka gayyace na ce yau yau ɗin nan na yi wannan, in dan wannan ne ma kuka kiraye ni to kun ji bayani daga wajena. Na ce wallahi kuskure ne kuma bai kamata ba. Na tabbatar musu da wannan. Na ce ba fa na gan ku na ji tsoron ku ya sa na faɗi haka ba, wallahi da asuba na yi wannan bayanin. Jama'a akwai wanda yake nan da iya shaida haka? Kuna ina ne kanku? Ba mu ansa mana. Kar ba a ce na je na ji tsoro ne kai. Kuna nan ko? Na faɗa da asuba. To ran da na faɗa da asubar ranar na ji gayyatan su. Sai suka ce malam kwantar da hankalinka, mun san ka ba yau muka gayyace ka a nan ba. Domin na taɓa yin wa'azi akan ƴan acaɓa da aka dakatar da su, ba cin mutunci ba zagi, suka gayyace ni kuma suka ce mun same ka ba laifi, mun tattauna da kai, yanzu nemo wanda zai belin ka. Na nemo wanda zai beli na, aka sallame ni. Da haka a nan muka gama da suka ji bayani na sai suka yi tagumi, sai buɗan bakin sai suka ce wallahi malam cikin mutane da muke gayyatan su masu karantarwa, kai ne na farko wanda ka zo da irin wannan adalci din, ba ja in ja ba komai. Suka ce malam Allah ya yalwata irinka. Na ce amin. Jami'an tsaro DSS suna ji ma yanzu hakan ba za ba, suna kai suna kallo. Yawwa, ai live ne ai, ko ba haka ba ne? Nayi wannan bayanin suka saurara kuma suka fahimta, sai suka tattauna da ni, suka bani shawari na ji. Sai suka ce to insha Allahu rabbi su sun san yadda za su yi da sauran jami'an tsaro akan wannan. Nace to Allah isaka da alkhairi. Malam ko kana da wani shawari da kake da shi a cikin wannan zaman da za mu yi, mu dai mun gama da kai, wallahi kai babban bako ne a wajenmu, kuma duk randa muke da wani information muke son ka taimaka a sanar da al'umma, a jakunan su, a musu nasiha, a musu fada, za mu gayyace ka mu baka don ka ƙara gaya wa al'umma abin da ya shafi zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma na jihar Bauchi da faɗin Najeriya. Na ce Allah isaka da alkhairi. Haka muka yi da su. Da haka ni babban bako ne a gunsu. Da yamma sai muka je, muna isa aka mun tambaya, na ce to ai yanzu kuma kun mun gaugawa, ai gobe ne juma'a, da kun tsaya kun ji huɗu bata, da kun ji yanda zan yi. Ni abin da na yi ne, in dai na yi don Allah ne to dan warware ta, in dai kuskure ce na tabbatar kuskure ne, duk duniyan Allah nan ba wanda ya isa ya sa ni ba zan warware gaskiya ba. Wanda ya san ni ya san ni. Na ce ba wannan magana guda ɗaya ce, amma kun gayyato ni, wai an rubuta fatishin a kaina, a karanta mu, aka karanta mu. Na ce musu masu katon ciki, na ce musu waye, haka suka rubuta. Na ce sai lauya ga abin da ya gaya mun, ya ce to ga abin da zan faɗa. Da na je wajen rubutawa, sai da aka zo sai na rubuta, lalle wannan magana na faɗe ta, lalle wannan abubuwa laifi na yi shi tabbas, kuma kafin in zo nan na tabbatar da ita da asuba, ina kuma ƙara jaddadawa ƙarƙashin abin da Allah ta'ala ya ce aya kaza da aya kaza da aya kaza, lallai na ci mutuncinsu kuma ban kyauta musu ba a matsayinsu na malamai na, a matsayinsu na shugabanni na, bai kamata in musu ba haka ba, kuma shedan ne kuma yana hawa kansu iya hawa kaina. Ina kuma roƙon su da su yi haƙuri su yafe min ƙarƙashin abin da Allah ya umurce su da su yi haƙuri, yanda Allah ya umurci manzon Allah da ya haƙuri. Da haka ina gaya musu wannan, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin.
Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin wa laman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum turhamun la'allakum tuflihun. Ayoyi da yawa a Qur'ani Allah yayi ta magana akan wannan. Haka ina nuna musu wannan a matsayin su na masu da'awa malamai wanda za su iya haɗuwa da wannan jarabawa, don Allah su yi haƙuri. Jami'an tsaro suka tsaya suna kallo na. Lauya ya zo ya ce haka ka faɗa malam? Na ce eh haka ne, mu je ta waje. Na ce masa kaga wannan abu tabbas abin da ya faru kenan, ni kuma mai karantarwa ne, je ka inda gyaran da za a yi cikin yanayi a gyara abin da za a gyara, amma kar a canja, a batta a haka. Ni na tabbatar da wannan abu, ina neman taimakon Allah ne. Idan za su yi faɗan da ni ɗin, to su yi faɗan da ni akan haka sun saba ayoyin Allah ta'ala, ni kuma za ga Allah zai taimake ni. Kuma ballantana ba bana jin wanda ya san abin da Allah ya ce ya saba wannan. An fahimta? Tunda duk shugaban da za a zage shi ba zai yi haƙuri ba, to bai cancanta ba. An fahimta? Sai da ce to don haka wannan yare ce na yi musu a matsayinsu na masu karantarwa, wannan saƙo ce. Sai na yi wannan bayanin, na ce a bar mun abin da na rubuta ta haka. Sai aka gyara ta, aka karanta, na ce ita yi, aka rubuta ta.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Ba shakka wannan ita ce siffar Ahlus sunna a koda yaushe. Idan sun yi kuskure za su gane cewa wannan kuskuren ba daidai ba ne, ko aka gaya musu za su karɓi gaskiya kuma su yi ikirari da laifinsu ba tare da sun yi takabbaranci ba. Da'iman Ahlus sunna suna shiga cikin faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lalle ne waɗanda suka ji tsoron Allah, idan wani waswasi ya shafe su daga shaiɗan sai su tuna su wa'azantu, sai su dawo suna masu hanuwa, suna masu gani, ma'ana su koma kan daidai. Wannan ita ce ɗabi'ar Ahlus sunna. Allah ya ce innal ladina taqaw, ya siffanta su da taqawa, ma'ana suna ƙoƙarin bin umarnin Allah, suna nisantar hana-hanansa iya bakin ƙoƙarin su. Amma duk inda dan adam yake ajizi ne, baka isa ka zama masumi ba, dole wata ran zaka yi zunubi. Ko kai waye, dole wata ran sai shedan ya dan fusge ka, sai shedan ya dan kewaya ka. Shi yasa Allah ya ce idza masahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru, sai su wa'azantu su tuna, sai su koma kan daidai. Haka ɗabi'ar Ahlus sunna take. Da haka duk wanda yake tunanin cewa Ahlus sunna ba zai kuskure ba, ko kuwa duk wanda ya da'awar sunna kawai zai zama ma'asumi ne, yana da'awar isma ne, to ya kuskurewa Ahlus sunna. Shi yasa muka ce hatta sahabbai suna yin kuskure. Abinda ake nema idan mutum ya yi kuskure, daga in ya gam in an masa nasiha ya gamsu cewa kuskure ne, ya karɓa ya gyara. Wannan kuma yabo ne Allah subhanahu wataala ya yi wa masu karɓar gaskiya a koda yaushe, ya kuma siffanta su da tsoron Allah. Domin me? Ba mai karɓar gaskiya a lokacin da ta bayyana gare shi sai mai tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah, duk irin kuskuren da yake akai, inda duk duniya za ta taru a kansa, malamai su yi cincirundo a kansa, su nuna masa wannan abin kuskure ne, hukuma ta sa shi a gaba har ta kai ga ana zuwa kotu, ga gaskiyar iri-iri ba zai karɓa ba. Ko da ta kai ga an yanke masa hukuncin kisa, ba zai fito, zai wahala ya fito ya ce ya karɓi gaskiya. To kaga kenan Ahlus sunna sun samu yabo ta wannan fuska din. Shi yasa da yawa daga cikin abokan jayayyar mu za ga suna ta nuna wasu abubuwa a zahiri na cewa su mutanen kirki ne. To amma inda suke samun babbar zamiya a gane cewa ba mutanen kirkin ba ne, zaka samu idan kuskure ya zo ta janibin su ba su fiye ikirari da shi ba. Malaman su ba za su kuskure kaje sun musu gyara ba. Su akan kansu zai wahala sai kuskure duniya ta ce akan su a nuna kuskure ne, kaje sun fito sun ce wannan abin kuskure ne. To saboda haka muna addu'a da fatan alkhairi ga dan uwa Afakallah, Allah ya taimake shi ya kuma taimaki da'awarsa bisa jajircewar da yake wajen faɗin gaskiya, kuma kiyaye gaba faruwar wani abu makamancin haka. To saboda wannan ƙarfin hali da malam yayi da abin da ya cancanci a yaba masa, shugaba na ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalau ya fito ya jinjina masa akan wannan ƙoƙari da na wato ko faɗin gaskiya tare da karɓar gaskiya lokacin da gaskiyar ta bayyana a gare shi, game da yaban waɗanda da ya soke su ba sa fahimtar da ya masa su a baya, bayan ta bayyana a gare shi ba haka suke ba, sai ya fito kuma ya yaba musu, ya ikirari da kuskurensa.
Dan malamin nan ƙarami mai ƙoƙari da yayi wani huɗu ba sati da ta gabata, ya zage ni a matsayin shugaban ƙungiya, ya zage Sheikh Kabir Gombe daga Bauchi, Malam Afakallah. Amma sai gashi jiya Juma'a yayi wani huɗu ba kuma wanda yake nuna cewa yayi kuskure, abin da ya faɗa ƙarya ne, yayi ba daidai ba. Afakallahu mun yafe maka. Tunda yayi ƙoƙari har ya fito ya gaya wa duniya cewa abin da yayi kuskure ne, haka muke so mutum ya gane kuskurensa sai ya gyara.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai da ya nuna wa sahabbansa babu wani daga cikinku face tare da shi akwai ƙarininsa shaidani na tare da shi. Kowane mutum a duniya yana da wani ƙarini shaidan da ke sanya shi saba wa Allah subhanahu wataala. Sai manzon Allah ya ce sai dai ni Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ni akan shaidani na, ya musulunta, baya umurtana sai da kyakkyawan aiki. Kowa na iya samun kuskure. Don haka wajibi ne mu san girma da daraja na malamanmu. Imamu Shafi'i malami ne ga Imamu Ahmad, amma Imamu Ahmad in ya ga Imamu Shafi'i sai ya girmama shi, ya daraja shi. Imamu Shafi'i in ya ga almajirinsa Imamu Ahmad haka, har ma Imamu Shafi'i yana cewa na fito daga Baghdad, kharajtu min Baghdad, ya ce na fito cikin garin Baghdad, amma ban bar wani mutum a cikin Baghdad ba wanda yake yafi Imamu Ahmad jin tsoron Allah da sanin ilimi da biyayya da tsantsanni wa duniya. Ban san shi ba. Yana faɗi a gabansa. Shi ko Imamu Ahmad da ya daga ido ya kalli malaminsa Imamu Shafi'i sai ya ce ai Imamu Shafi'i ka shamsi lid-dunya wa kal afiyati lin-nas. Imamu Shafi'i da kuke kallo kamar wani rana ne ga duniya, kai yana nan kamar samun lafiya ne ga al'ummar duniya. Wane ne ya isa ya zamanto ya wakilci wanda ya kasance kamar lafiya ga duniya ko rana ga duniya? Ai ban isa in zamanto wanda zan iya wakiltansa ba a lokacin da ba shi. Haka suke girmama junansu. Wajibi ne a samu tsakanin ɗaliban ilimi da malumansu akwai girmamawa, akwai martabawa. Idan muna irin wannan, zaka ga al'umma sun ƙara zamantowa al'umma nagari, al'ummar da za ta ƙara samun albarka. Ina addu'a jihar Taraba, Allah ka yi wa wannan jiha albarka.
Allahu akbar. To Allah ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna duk inda suke. Allah ya kawar da fitina daga cikin Ahlus sunna wal jama'a. Baya ga haka shi kansa Sheikh Abdullahi Balalau ba mujamala nake ba, ba kuma wato cika shaida nake ba. Gaskiya ce zallata zan faɗa. Akwai da yawa daga cikin yan uwa waɗanda mukan yi waya da su, wala Allah yanzu haka suna kallon wannan shirin suna ji na. Na faɗa na kan kuma maimaita cewa Sheikh Abdullahi Balalau ina kyautata masa zaton cewa salihin bawa ne. Ban taɓa ganin mutumin da ya samu daraja ta shugabanci da daraja ta kafin ma ya zama shugaba dama shi ba matalauci ba ne, mai arziki ne, ga ilimi, ga abubuwa komai na duniya ya samu. To amma kuma kullum mutum ne mai tawari'u irin Sheikh Abdullahi Balalau. Ban taɓa gani ba. Mutum ne wanda duniya bata rufe masa ido ba a zahiri. Mutum ne wanda ba zai mu'amalanci da wani da mugun hali ba. Mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai fara'a, mutum ne mai murmushi. Duk inda kake tunanin wani shugaba mai nagarta, to wannan bawan Allah fi ma yabduli insha Allah ta'ala ya kai wannan nagarta din. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya wanzar da tafiyarsa, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna wal jama'a, ya mana maganin fituntunu na zahiri da na baɗini. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.